Tirƙashi, za mu kunna muku bidiyon ku gani da idanuwanku, sannan wato ku ji da kunnuwanku, inda wato Sheikh Professor Makari yake sharhi akan mutum ya fito arne a cikin fim ya rinka kwaikwayo, wato wasan kwaikwayo wato na fim. Inda shi Professor Makari a ra'ayinsa ya ce hakan idan ba wai don a musguna musulunci ba ne, hakan ba wani laifi ba ne, amma idan ya zamanto za a fifita kafirci akan musulunci, hakan wato babban laifi ne. Inda wato shi a ra'ayinsa wato Malam Aminu Daurawa yake cewa addini ba wai wasa ba ne, sannan ba wai abin kwaikwayo ba ne da za a rinka kwaikwaya ana fifita wani abu kamar misali saki ko kuma wato fita arne ko kuma wato yin ridda a cikin fim. Idan aka yi wato mutum ya fita daga musulunci baki ɗaya. Amma shi a ra'ayinsa yake cewa gwara ma saki ɗin da ba a riga an yi auren ba. Fatanmu Allah ya sa mu dace, Allah.
Ƙarshe, me hukuncin mutane musulmi da suka fito a cikin wasan Hausa a matsayin Kiristoci, kuma suke nuna wa cewa addinin Musulunci ba addini ba ne, har suna jan wasu ayoyi daga Bible cewa Isa ɗan Allah ne? Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da musulmi baki ɗaya, a sha ruwa lafiya, na gode. A ai imani ba abun wasa ba ne. Duk wanda ya haka, wannan ya mayar da kansa ya yi ridda ne, yayin da har zai zo yana faɗan waɗannan abubuwan, saboda ita kalmar kafirci ko a ce ba a faɗanta sai idan kana jin tsoron mutuwa, sai idan ane maka tahdidi da za a kashe ka. Walakin man sharaha bil kufri, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To su wannan tilasta su aka yi dan za su yi wasan kwaikwayo a ba su wulaƙantattun nairori akan sun yi wasan kwaikwayo? Tilasta su aka yi su faɗi kalmar kafirci? Ba tilasta su aka yi ba. Don haka idan har suka yi irin wannan, suka bayyana kansu a matsayin waɗanda ba musulmi ba, wal iyadu billah, ta ya zaka suranta kan cewa yau ga ka ka shiga ba ta musulmi ba, wai kana cewa kai ba musulmi ba? Akwai lokacin da na je garin Qum zuwa na Iran na farko, lokacin muna samari, wani ce ni dan Shi'a ne, sai na ji kamar ya ce ni kafiri ne. Bakin ciki ya dame ni, ban so wannan gari ba, saboda kawai ina jin in aka ce mun ni dan Shi'a ne, kamar an raba ni da addinin Musulunci ne. To ballantana kuma a je a ce wai yau kai Kirista ne, a ce kai ka je wai ka bayyana kanka wai a wasan kwaikwayo kake yi don kana wai sana'a. Wannan haɗari ne matuƙa. Waɗanda kuma suke wannan, a janyo hankalinsu su tuba ga Allah, su sake kalmar shahada, su shiga addinin Musulunci.
Hukuncin wanda ya fito cikin fim kuma ya nuna girman kafirci a ciki akasin musulunci, shin hakan ya fitar da shi daga da'irar musulunci, Islam? A to ai fim wasa ne, a fim wasa ne, sai dai kawai wato wasan kwaikwayo ne, sai dai kawai ya danganta ne. Idan fim ɗin, manufan fim ɗin a nuna girman kafirci akan musulunci, to wannan babban saɓon Allah ne, zai iya zama munafunci ma, zai iya zama munafunci, babban saɓon Allah ne, kabira ce sosai. Amma idan shi kafirci matsalan itikadin zuciya ne, me ka kudurta a zuciyanka shine kafirci. Kafirci gaba ɗayan shi kudurin zuciya ne, sai dai kawai wasu alamomi na zahiri su yi. Amma tun da ma ka ce wasa, fim wasa, ai kaga ka ma riga ka yi disqualifying maganan kuma kiran shi kafiri ko. Amma idan ya zama ya fito a fim ɗin ne yana nuna girman kafirci, amma dama script ɗin yanda ake so zai nuna girman kafirci, sai wasu musulmai su nuna girman musulunci, kuma sai musuluncin ya sami ɗaukaka akan kafirci, to kaga wannan ai kamar ana nuna ma mutane ɗaukakan musulunci akan kafirci ne, amma a aikace. Kamar shi ma yana ba da tabbatar da ɗaukakan musulunci. Ban san ko an gane ni ba. Ya fito a fim a matsayinsa na shaitan, sai ya haɗu da mai sallah, sai suka yi dambe saboda zai je masallaci, sai da sallah ya buge shi, ya ji masa ciwo, ya tattaka shi, wuce ya je masallacinsa. To ai kaga a nan.
Da shi da mai sallan a wajen fim sun shirya ne don su nuna wa mai kallo yaya in aka yi niyyan alkhairi za a rinjayi shaiɗan. Saboda haka shi ma da'iya ne a nan wajen, shi ma mai da'awa ne, sun haɗa kai ne tare suna da'awa don su nuna yaya musulunci, yaya nufan Allah ke da ɗaukaka. Ina fatan an fahimta, akan saɓanin nufan Allah.
Tirƙashi, za mu kunna muku bidiyon ku gani da idanuwanku, sannan wato ku ji da kunnuwanku, inda wato Sheikh Professor Makari yake sharhi akan mutum ya fito arne a cikin fim ya rinƙa kwaikwayo, wato wasan kwaikwayo wato na fim. Inda shi Professor Makari a ra'ayinsa ya ce hakan idan ba wai don a musguna musulunci ba ne, hakan ba wani laifi ba ne, amma idan ya zamanto za a fifita kafirci akan musulunci, hakan wato babban laifi ne. Inda wato shi a ra'ayinsa wato Malam Aminu Daurawa yake cewa addini ba wai wasa ba ne, sannan ba wai abin kwaikwayo ba ne da za a rinƙa kwaikwaya ana fifita wani abu kaman misali saki ko kuma wato fita arne ko kuma wato yin ridda a cikin fim. Idan aka yi wato mutum ya fita daga musulunci baki ɗaya. Amma shi a ra'ayinsa yake cewa gwara ma saki duk da ba a riga an yi auren ba. Fatanmu Allah ya sa mu dace, Allah.